قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن،
Wanda shi ne ta'ali na Shehu radiyallahu ta'ala. Allah ya taimake mu, shehu shehu ne ta ko'ina, ya yi littattafai da yawa, ya karantawa irin wannan ne wanda ka haifar da malamai na ji da faɗi duk duniya. Sannan duk duniya ta amsa mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya yi adalcin cewa ba daga Kaula yake naɗa khalifofi ba, a cikin kudai ne wanda yake an rene shi, an tabbatar da zuciya ce ta yi tsarki, ya zamo na Allah, kuma yana iya jagorancin halitta zuwa ga Allah, to sai Shehu ya bar shi ya zamo khalifa a cikin ku. Don haka an ga halifofin Shehu na kowane gari, babu abin yawa a cikinsu, ko babu wanda yake ba kuduwa ba ne ga duk inda yake ga addini da duniya al'umma ga baki ɗaya. Khalifofin Shehu radiyallahu ta'ala anhu su ne kamar Shehu ka cewa falam yashka yawman marra'ani wa khadiya, wanda ya gani gani na cewa ni na isa yanzu abin koyi gare shi, kuma ya koyi da ni tsakani da Allah. Haka khalifofi na cikin duniya, idan mutum ya riko da su, to shi ma dukansu ba za su rashin arziki ba har abada. To za mu karanta huduba ta Shehu. Jiya ma ya taɓa karanta risalar shi da ya zuwa ga mutanen Kaula, musamman matasa, musamman waɗanda ke ganin akwai abin da zai tsaya masu ya zama madadin tsaye da sha'airul Islam, wanda Shehu ya ce ba haka ba ne. Duk wanda yake bai da uzurin shari'a kuma ya iya azumi, to ba shi ba shi har abada. Kamar yadda yake cewa duk wanda yake taka shari'a masu Allah mai tsarki sallallahu yana shaida wa Allah ba shi ba shi har abada. To kuma yau za mu fara da wata huɗuba tashi wanda ya yi a farkon tsayawa watan Ramadan irin wannan rana tamu. Domin a karanta shi, na tsammanin kila kan mu karasa lokaci ya yi, gobe sai mu fara karatun shi tafsiri. Dama dai abin da ake so shine shiryawa da kuma shirya. Babu abin da yake jan al'ummar zamanin nan namu zuwa ga shirya kamar maganganu na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda dukkan magana shi kamar shi mai gura ke cewa dukkan ayyukansu sirri ne cikin izini bayan dalilin shari'a zahiri wa biya. To ayyukan su yana nuni yan faila. To wane ne sahibul faila? Shine Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mun sani masoyin Shehu na gaskiya baya ma tsayawa hankaɗe-hankaɗe, ya tabbatar da duk abin da zai shiga Shehu gaskiya ne, kuma yana daidai da shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma kaga abin da ya saba ma shari'a aka ce Shehu ya ce ko ya aikata ko halin shi ne, ka rantse da Allah ƙarya ake, ba maganar Shehu bace, ba aikin Shehu bane, ba halin Shehu bane. To amma dai akwai amfani dan mai biya ya himma hasidi ya jiya. Ka zo kana son Shehu kan jazba ka tsakaninka da Allah, sai wani ya ɗauko wani kazafi da baƙiya ke wa Shehu ya ce yana so kai mashi bayani, ko ya je ka da wannan magana, ko kuma irin yadda munkirai suke yi, ana cikin zama haka in suna jin tsoron ka ko shakka ka ko ganin girman ka, ko sai a ɗauko magana kan uwa kan mai uwa da wabi yake cewa. Kawai zai zo kamar ana hira ya dinga ɗauko maganganun Shehu, ba shi ya nufi ba, suka yake nufi yi, idan shakka faɗa maka tsaye yake, in baka san makama ba sai a jefa maka mabda'u shakki, wanda yake Yahudawa suna amfani da shi su dasa maka shakka a cikin zuciyarka, sai su baka da ita, sai ka ruguza gidan ka ga baki ɗaya.
Da haka insha Allah, in Allah ya ba mu dama, muna fata Allah ya ba mu dama, za mu karanta wannan huɗuba wanda Shehu ya a farkon Ramadan shekara ta 1383 hijira. Da Allah gwada mana mun yi 10, akwai huɗubar da ya yi na maganar cewa an ci sulusin azumi. Ita ma insha Allah za mu karanta ta, ko da za ta ci ni daren mu mun yadda. Hakan haka 20, akwai huɗubar da ya yi na nan ba da mutane cewa to saura fa 10, 20 sun kare, an ci sulusani. Haka wurin khatima akwai huɗubar da ya yi ta khatima ga Ramadan, wanda yake muna fata ita ma ko da za mu keɓe mata dare ɗaya ya cancanta, saboda cewa kuma sannu ma a ga mamaki da zai bayyana daga al'amura na faida Shehu mai aniya, Shehu Tijjani da Shehu Hadi Muritani yake cewa ba wani abu da zai bayyana ille abubuwan da Shehu ya bari a rubuce wurin wasiƙun shi da Ahzab ɗin shi da ta'alif ɗin shi da dawawin ɗin shi. Shi ne Shehu mai kura ke so ya jawo hankalinmu ga cewa mu kula da su, saboda kana ƙara fahimtar su, kana ƙara sanin wane ne Shehu da yake kira kan shi, kuma ka ƙara arziki. Allah Ubangiji ya ƙara mana son Shehu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana sirrin su. Allah ya sa mu rayu akan tafarkin su. Allah ya sa mutu akan tafarkin su. Allah ya tayar da mu gaban manzon Allah tare da su sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu bi maganar da Dr. Hadi Shehu Ɗahiru Usman Bauchi yake cewa duk wata rigima da maƙiyin sufaye kar ka damu da ita, abin da za ka ce mai ya zo ku yi addu'a, kai ka ce ya shehunan ka rasuwa, Allah ya sa ka rasu haka nan, duk inda Allah ya kai su Allah ya kai ka nan. To sai shi mai ganin yana da abin da ya ɗariƙa ba gaskiya ba ce, shi ko ya ce ya da shehunansu shugabanninsu ga mutuwa Allah ya kashe shi haka nan, wallahi ba zai yi ba, dan ya san yadda suka mutuwa, yawancinsu su khatima suke yi. Sannan kuma ka ce ya ce duk inda Allah ya kai shugabanni ne Allah ya kai shi, ba zai ce ba. Domin muna cewa Allah ya karɓi rayuwarmu yadda ya karɓi shugabanninmu, bayan ya raya mu yadda ya raya su, duk inda Allah ya kai su Allah ya kai mu can gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yace wa khutbatuhu fi mustahall Ramadan al-mu'azzam sanat 1383. Yace alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, ya ku yan uwa, wannan shine watan Ramadan mai albarka wanda manzo Allah ya ce shine shaharul lahi min jami'i shuhur. Sai Allah shi halicci dukkan watanni, amma sai ce Ramadana shine shaharul lahi, watan Allah. Duk abin da yake na Allah ne, Allah ya danganta shi ga kan shi, to ya fi dukkan abin da ba shi ba. Kuma Allah na danganta abu zuwa gare shi don ya nuna darajar shi. Ya ce mafificin halitta duka shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mishi Abdullahi, bawan Allah. Da kaji Allah na magana Abdullahi, ba da kai yake ba, da Annabi Muhammadu yake sallallahu alaihi wasallam. Innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kaga ya ce manzo Allah Abdullahi. Haka littafai duk wanda ya kowane shi da Alqur'ani, Allah ya ce kitabullahi. Mafificin ɗakuna duka shine Ka'aba, sai Allah ya ce mata Baitullahi haram. To da haka mafificin watanni duka shine Ramadan, saboda shi ne shahrul lahi ta'ala. Shehu ya ce ina horon ku da cewa ku inganta niyyar ku cikin wannan wata na Ramadan na wurin azumi da dukkan ibadun da za a yi. Manzo Allah na cewa alaihi salam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Yace kowanne ɗaya daga cikin ku Ya niyya ta gaskiya cewa zai azumci wannan wata na Ramadan. Ya ce tun daren jiya ya kamata kai wannan niyya cewa Allah, na niyya zan yi azumin wannan wata na Ramadan daga farko zuwa ƙarshe don neman yardarka da zatinka ya Allah, don karɓa umarninka. Ya ce Allah ta'ala na cewa fa man shahida minkum shahr falyasum, duk wanda ya halarci tsaya watan Ramadan a cikin ku wajibi ne ya azumci watan Ramadan. Bayan haka ya ce, bayan ya ce kayan ya ce wannan, sai da Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, zuwa ƙarshen aya. Ya ku masu imani, ku sani an wajabta muku azumi na Ramadan kamar yadda aka wajabta shi ga magabatan. Sannan kuma ta aya ce ayyaman ma'adudati, ku sani yan kwanuka ne ƙididdigaggi, wato kwanuka ne yan kaɗan. Shehu kama yana so ya yi bayanin me yasa Allah ya ce kwanuka ne yan kaɗan. Ya ce na'am, asiyamu rubama shakka ala ba'd nufus. Ya ce gaskiya wasu mutane da yawa azumi zai zama yana da wahala gare su, kuma dole su yi. Da haka Allah ya kawo tasliya, wato sonce bakin ciki da lallashi gare su, ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, abinda aka saba yi to kai ba zai maka wuya ba, kuma ba za ka ga la'anin wanda ya ce ka yi ba, tunda wasu sun yi kayanka, kai ma kana iyawa. Lallashi ne Allah yake yi. Sannan kuma ya ce kwanuka ne ƙididdigaggu, shi ma lallashi ne ake ga zukatan masu rauni. Ya ce azumi a sa ya zamo ibada abu ne wanda yake ya game zamana ga baki da tun farkon zamani har zuwa ƙarshe, kowace al'umma Allah na wajabta mata yin azumi. Ya ce kaga ya ishe ka cewa Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi. To a ce kana azumi ka tuna cewa haka fa banza Allah ya sha azumi, haka ya tashin yin waƙa ta azumi, kai ma kana yin irin abin da manzo Allah dan koyi da shi da kama horon Allah ya ishe ka. Ya ce kuma Annabi Nuhu alaihi salam shi ma ya yi azumi, ba shi ba ma Annabi Ibrahim shi ma ya yi azumi, Annabi Musa alaihi salam ya yi azumi, da dukkan al'ummomi sun yi azumi. To ya ce Bahaushe ka sha mutuwa yawa kaka, ya ce idan musiba ta game to sai ta zama ta yi sauƙi. Wannan abin da aka wajabta muku na azumi ba keɓantacce ba ne gare ku, a dukkan al'ummar su gabace ku su ma Allah ya wajabta musu azumi, ko masu arzikinsu sun yi azumi. Don haka abin da al'ummomin da suka gabace ku suka iya suka yi, kuma ba za ku kasa yin azumi ba, sai dai marar lafiya ko wanda yake a halin tafiya. To kuma ga Allah ta'ala sai ya kawo cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatu min ayyamin ukhra. Allah ya lura da cewa marar lafiya ko matafiyi ba zai iya azumi, da haka an ɗoke mashi addinin Allah sauƙi gare shi, amma ya rama daidai wannan kwanuka saboda akwai manufa wadda alkhairin ta zai koma gare ka kai mai azumi. Na'am. Magana cewa in kana azumi shine ka kame baki da farjinka daga sha'awa abinci da abin sha da saduwa daga bullowa alfijiri zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi, a kame baki daga ci da sha, a kame farji daga biyan sha'awa daga bullowa alfijiri zuwa faduwar rana. Ba wai awa 24 ba, a awa 12 kawai. Ya ce dukkan mukallafi yana iya wannan. Kuma Allah na cewa la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha, Allah bai kallafa mare sai abin da ya san tana iyawa. Shehu ya ce to tun da Allah ya wajabta mana azumi, to lalle ko Allah ya san muna iyawa. Baka da hujja ka ce lafiya kalau kana zaune ba mata biyu ka ce ba za ka yi azumi ba, saboda ni shi Allah da ya ka ya san yayi da kana yi azumi, ko mutane irin ka sun yi Suna nan suna yi, da aka ba ka da hujja ka ce kai ba ka iya ba. Wurin malaman fikihu suna cewa wanda azumi shine kamewa daga biyan buƙatar biyan sha'awar ciki da farji. Wato ma'ana mutum ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, ba zai tara da matar shi ba daga kullewa alfijiri zuwa faɗuwar rana da niyyar kama horon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan niyya idan an yi ta ɗaya sanda wata ya tsaya, to ya isa maka dukkan wata ga baki ɗaya, ko da ba wai kullum sai ka niyya ba. Dan an ce ba kai Allah na ya niyya azumta watan Ramalana, to dan haka niyya guda ta ishe ka. Allahumma sai in wani abu na shari'a na uzur ya zo ya gitta wanda yake ka aji azumi saboda wannan larura, to idan larurar ta kau, to za ka jaddada niyya ko yaushe za ka yi azumi. Abin da niyya shi ne kai niyya cewa azumin nan za ka yi shi don Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma mu sani shi azumi ibada ce wanda yake ba a samun riya a cikin azumi. Dukkan ibada in ba azumi ba, sallah, sadaka, hajji, umra, ana iya a samu riya in wani abu ya gitta ta son zuciya, amma azumi babu riya a cikin shi. Don haka Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi kayana ne, nawa ne, kuma ni zan saka mai azumi da sakamakon da na ga ya dace. Allah bai huɗu sakamakon ba saboda girman shi. Hadisi ya ce idan mutum ya aiki mai kyau za a karɓe shi a bashi lada 10, amma azumi ba azumi sai don Allah. Don haka Allah ɗai ya san lada da zai ba mai azumi, ba magana ba ta alissa ba, a'a. Mutum in dai haka ga ya azumi, to lalle ko ya yi azumin nan don Allah. Wanda ne yake so a yi mai azumi kuma shi ba Allah ba, to ba zai samu ba, saboda mutane za su ce mai azumi suke yi, amma in sun ɓoye za su ci abinci ko su sha, su dawo su ci azumi suke, ba zai iya ganewa ba. Amma in ka ga mutum ya kaɗaita ba mai gani ne sai Allah, kuma ya tabbatar da cewa Allah na jin shi na ganin shi, kuma shi ya ce kada ya ci, kada ya sha, kada ya tara da matar shi ko ya wasa da ita, kuma ya bari, to lallai ya yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga tun daga nan azumi na koya mana yadda ake ikhlasi, tsarkake aikinka saboda Allah. Wa umiru la li'budillaha mukhlisin lahu din hunafa. To azumi na koya maka yadda zaka iya ikhlasi, kuma zai koya maka yadda ake gaskiya cikin mu'amala da Allah. To dama wajen ikhlasi ga Allah cikin ayyuka na ibada da sauransu, da gaskiyar mu'amala ta ibada da sauransu, to nan ne wani ka tsere ma wani daga cikin mutane na Allah. Shi da gaskiya da ikhlasi sun kusa a ce ma'anarsu guda, yin abu tsakani da Allah da ya abu kan gaskiya kusan sai ka ce sun yi kama da juna. Abin da aka ce ma gaskiya musamman ga ibada, ya zama iyaka abin da zai sa ka tashi kai ibadan nan shine neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala, shi zai sa ka tashi ka fara. Amma idan wani abu ya shigo ciki, to in dai ba ka fasa yi don Allah ba, to wannan ba zai ɓata cewa ka yi don Allah ba da gaskiya. Kawai misali, ka tashi kana nafila cikin masallaci, idan kai jama'a sun shigo, ba mamaki ka ɗan ƙara gyara tsayuwarka da ɗan ƙara rukuyin kai ya kyawu, ya ɗan ƙara tsawo, sujada kama za ka ɗan ƙara ta ƙara tsawo, ta ƙara natsuwa. To wannan in dai tun farko don Allah ka tashi sallarka, shigowar jama'a da ɗan abin da zai shigo, wannan bai ɓata maka gaskiyar niyyar ka zuwa ga Allah ba. Shi kuma ikhlasi, abin da ake so, niyyar da kai don Allah za ka yi, ka yi ƙoƙari har ka gama wani abu bai shiga ba. Ka fara don Allah, kuma tsakiyar ka don Allah, Ƙarshe ma ka gama don Allah, zama wani abu bai cuɗanyi abin da ba, shi ne kayan ikhlasi saboda Allah. Kaga mai ikhlasi da farko zuwa ƙarshe, ai shi ne mai gaskiya tare da Allah ɗin. Mai gaskiya tare da Allah kuma shi ne wanda zai ikhlasin abin da na ibada ga Allah, za ka gaba abu guda ne. Da haka Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku yi ƙoƙari ku zamo tare da masu gaskiya tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala. Mai gaskiya shine wanda yake duk cikin ayyukan shi wani abu in ba Allah ba ba zai ma ɗarso mai ga zuciya ba, bale ya yi dan shi ko ya bari dan shi. To wannan in kana haka shine mutum zama as-siddiq, mai yawan gaskiya, wanda yake muƙamin siddiƙanci yana da wuya. Sai da na Maryam Ummu Isa ka ce ummuhu siddiqatun. Ji wannan matsayi ya za ka yi ka same shi? Shine ka zamo mai tsallakake ikhlasi ga dukkan ayyukanka, ka fara don Allah kuma haka ƙare zama Allah ne kawai. Kuma shine ma'anar la ilaha illallah. Ma'anar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine cikin wannan ka zan mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ta nan muna iya cewa as-siddiqu da al-mukhlis kusan muƙamin su guda, mai siddiƙanci da mai ikhlasi, da mai ikhlasi da mai siddiƙanci muƙamin su ɗaya. Ilai dai a sani shi ikhlasi shine ka fitar da duk wanda ba Allah ba cikin mu'amalarka. Suna cewa kullu ma siwallah fa huwa ghairullah. Duk abin da ba Allah ba to ba fa Allah ba ne. Kullu ma siwallah fa huwa ghairullah. Idan ka shigar da wani siwallah cikin aikinka, to Allah ya ce ana a ganin shuraka man ashraka bi fi shay'in taraktuhu wa shirkahu ko fi amalin. Ni ne mafi wadatuwa a ce da wane da wane, duk wanda ya tara da cikin aikin shi da wani, ni na hita na bashi da wancan wanda yi. To ita ko nafsu kasiwa, ita ma siwa ce. Idan ka yi abu da son ranka ciki ko ya yake, to ya ɓata maka aiki, saboda Allah ya baka da nafsu ɗinka. Abu da ake so kai mai ikhlasi ka yi aiki ka gan shi min Allah ila Allah. Tashinka kar ka ga ƙoƙarinka ne, kuma aikin nan kar ka ga ƙoƙarinka ne, min Allah ila Allah. Bawa bai da wurin shiga cikin aikin da yake na ibada da sauran abu da yake so Allah karɓa mishi. Wannan kuma shine ikhlasin alkummal, cikakken bayan Allah, su yi aikin azumin nan da ikhlasi. Bayan sun kame daga barin abinci da abin sha, kuma sai ka ga sun kame gaɓoɓinsu daga aikata abin da Allah ya haramta, ƙafafunsu, hannuwansu, idanunsu, kunnuwansu, harshensu, cikinsu, farjinsu, dukkansu su ma azumi suke, ba za su saba ma Allah ba. Sannan kuma za su yi dukkan wani abu lillahi tabaraka wa ta'ala, babu su wallahi, babu son nafsu a ciki, sun yi don Allah. Wannan shine azumi wanda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumin ramadana dan imani da Allah da neman lada ga Allah, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubin shi gabaki ɗaya. Sannan kuma shine manzo Allah ya ce as-siyamu junna, azumi garkuwa ce. Ya ce wanda yake azumi fala yarfar wala yajhal wala yafsu. Wanda yake azumi kada ya mu'amala da matar shi, kada ya aikin jahilci da wauta. Babu aikin jahilci da wauta irin kai abin da zai ja maka bala'i duniya da lahira. Sannan kada yadda ya fasikanci, ya rabu da umarnin Allah wurin ayi ko a bari. Maza Allah ya ce wa in imru'un shatabahu aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun thalasan. Yace idan kana azumi Sai wani zo ya ja ka faɗa, ya zage ka ko ya yaƙe ka, to kakka biye mashi, a'a, kama yi mishi wa'azi, ka ce mishi ni mutum ne mai azumi, ni mutum ne mai azumi, ni mutum ne mai azumi. Wato kana so ya hankalta yana cikin wata ibada kana ciki wadda kuna neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, bai kamata ku cuɗanya da zage-zage ko ci mutunci ba. Maza Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi la khalu wa bisa'il atyabu inda Allah min rihil miski. Yace na rantse da wannan rayuwa ta take ga ikon shi, warin bakin mai azumi wurin Allah ya fi turaren almiski kamshi. Kuma wannan ba an hana kai asawaki ba ne ko kuma buroshi da asuba kayan alfijir da kullum, ko amfani da asawaki musamman busasshe tsawon yininka. A'a, duk da kai asawaki in dai kana azumi za a ji wani yami yami na fitowa ko bashi bashi daga numfashinka. To wannan bashi bashi da numfashinka ya yi almiski kamshi wurin Allah. Maza Allah ya ce mai azumi ya turuku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, in ji Allah ya ce min ajali. Mai azumi zai ba abincin shi, ya ba abin shan shi, ya ba abin shawar shi duk saboda ni, in ji Allah. Asiyamu li wa ana ajzi bihi wal hasanatu bi ashri amsalha. Yace azumi nawa ne kuma ni dai ka sakawa da azumi an yi, amma in ba shi ba duk aiki mai kyau zan saka da lada 10. Shehu ya ce radiyallahu ta'ala anhu, azumi ga addinin mu to shine musulunci. Wa dinu inda Allahi al-islam. Shehu ya ce Allah na cewa addinin da Allah ya karɓa shine musulunci. Allah ya ce inna dina inda Allah al-islam, kuma ya ce man yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani addini wurin Allah ba addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓa mashi ba. Wato a bayan ƙasa Allah babu sauran wani addini da za a nemi kusanci zuwa ga Allah da shi kuma Allah ya karɓa in ba musulunci ba. Da haka babu wani addini in ba musulunci ba. Addinan suka riga addinin musulunci an riga an shafe su da zuwa musulunci. Abin da aka shafe kamar ba a taɓa samun shi ba. Da haka mutum ba zai zo ba yanzu ya ce zai nemi addini ba musulunci ba kuma ya ce Allah zai karɓa mishi. Hanyar tsira da hanyar mu'amala da Allah bayan zuwa manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine musulunci. Hanyar da ake saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka karɓi musulunci. In ka karɓi musulunci to ka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka sadu da shi ka sadu da Allah. Wa anta babullahi ayyu mri'in wa fa'u min ghayrika la yadkhul ko atahu min ghayrika. Malai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kai ne ƙofa Allah. Duk mutumin da ya zo ma Allah ta wata hanya ba ta gaba ba zai samu shiga ba wurin Allah. Dan haka Shehu ya ce fasumu liwajhillahi ta'ala, ku yi azumi amma ku yi azumi dan Allah ta'ala ba da wani abu ba. Ya ce in kun duba ibada azumi tana ɗaga darajar mutum har ya zama ya wuce rayuwa da hali irin na mutane, ya koma maƙwabtaka da mala'iku, ya yi kama da su. Ai kaga mutum ya zauna bai ci ba, bai sha ba, bai yi sha'awa ba, ko bai biya sha'awa ba, to ai ya zama mala'iku. Ɗan adam bai saba haka ba. Musamman wani mutum za a ga kawai abin da an rayuwa ta dai ya ci. Ba'dun nasi ya'ishu li ya'kul, ba'dhum ya'kulu li ya'isha. To wanda yake ya'ishu li ya'kul, abinci kawai zai ci da abin sha, ganin shi an morewa sha rayuwa. To aka ce ya bari kuma ya bari, kaga ya zama kamar mala'ika, saboda mala'iku ba su ci, ba su sha, ba su sha'awa. Ya ce kai ba ma shi ba, sifar da za ka wuni a cikin ta kai mai azumi tana kama da sifar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ba ya ci, Allah ba ya sha, Allah bai sha'awa. To ka kai ma tsawon yinin ka, ka aje ci, ka aje sha, ka aje sha'awa.
Ya zama kamar mala'iku, bal ya zama kamar Ubangiji nan wajen subhanahu wa ta'ala. To kaga ashe abin da za ka yi ya sa ka yi kama da mala'iku ko da sifa ta Allah, abin nan ba ƙarami ba ne, maɗaukaki ne. Wanda ya gwada muna girma na azumi. Kamar yadda na ce, in ji Shehu, shi watan Ramadan cikin watanni Allah ya ɗauki shi ne Habibullahi, shi abin da Allah ka so, da haka ya ce wata na Ramadana watan shi ne. Watan Ramadan idan ya shiga, kamar yanzu tun jiya da ya shiga, to tun jiya nan an bubbuɗe ƙofofin aljanna ko ina da ko ina, kuma an kukkulle ƙofofin wuta, an sa wa shaiɗanu sarƙoƙi an ɗaure su. Da ka ga yanzu mutum ya abu ne da son zuciya ta yi, babu ruwan shaiɗan ko ka dangana mashi, a son zuciyarka ne kawai. Allah na cewa ya bagi alkhairi halumma halumma, an buɗe hanyoyin alkhairi, ina masu son alkhairi, kuyo maza, kuyo maza, kuyo maza, ga alkhairi an buɗe. Wato su kansu mala'iku tun daga jiya nan suna nan saman duniya suna kallon irin musabakar da muka yi wurin yin ayyukan alkhairi, suna ganin waye fi wani ƙwazo wurin karatun Ƙur'ani ne, wurin sallah ne, wurin salati ne, wurin ciyarwa ne, su da suna kallo kuma suna rikodin duk abin da muke yi. Shi yasa maza Allah alaihi salatu wassalamu ya nuna yana mamakin mutum biyu, ya ce ina mamakin su. Na farko ya ce mutumin da Ramalana zai tsaya kuma yana musulmi, kuma ya zama ya mutu bai samu gafara Allah ba, ba ‘yanta shi daga wuta ba, ya ce wannan mutum akwai ban mamaki gare shi. Wato kusan in ka je da ake ‘yanta mutane daga wuta cikin wannan wata, sai ka ce babu kingin ɗan wuta. To duk a gama mutum bai shiga cikin wannan bonus na gafara da shiga aljanna ba, Allah ya ce wannan mutum akwai ban mamaki, wato ya ce rashin arzikin shi ya keta dutse. Na biyu ya ce mutumin da Allah ya ba shi iko ya rayu da uwa da uba, ko uwa ko uba suna da rayuwa, ga yadda ikon da zai daɗaɗa musu rai ya yi biyayya gare su, kuma har suka mutu ko ya mutu bai samu gafara ba, maza Allah ya ce wannan mutum akwai ban mamaki gare shi. Saboda su uwaye ba wai sai sun ce wani Allah ya maka albarka, a'a, da sun ji daɗi albarka ta samu, da ransu ya ɓaci sun yi hushi rashin albarka ya samu. To sannan uwa da uba su kadai ne wanda suke ƙoƙarin biɗan maɗansu hanzari. Duk abin da ka yi, mahaifanka suna ganin cewa ai ga uzurin da ya kai ga haka, sai wace Allah ne ya shirye ka, Allah ne ya shirye shi, Allah ne har abada. Yadda wani uban wani zai zo ya gane yanka ko uwa wani, mahaifinka zai bi dan maka uzuri, ya bi dan maka gafara wurin Allah subhanahu wataala. Kuma komi tsohonka, yadda babanka ka ganin ka sanar ta ka baka nono, haka ta ka ganin ka har tsohonka son ta kai ta taimake ka, ta tausaye ka. Akwai wani bawan Allah mai kuɗi, mutumin Damagun, yana da ƙoƙari, ga kuɗin an samu so, sannan kuma yana son mahaifiya ta kamar bai da mata hidima. Har ya je yi wani ƙaton gida estate haka, ya ce mama, wannan gidan na yi shi saboda a dinga an san kuɗin haya, saboda ni ina Kaduna ko Abuja, amma yan an buƙaci kuɗi ga su a hannunki. Tare da cewa ana ba ta kuɗin, ba wai abun kuɗi ba, kuɗin ana ba ta, a ba ta, ba abin da take nema a duniya. To ya ce amma mamakin da yake in ya je ganin gida, to sai ya yi ban kwana zai fito. Ce kai Alhaji Bello, sai ya zo, ta kulle kuɗi ga 'yan tsumma, mutane sun dame ka, kila ba ka da kuɗi, ga ya ka sha mai. Ya bushe da dariya, ya sa ya ce mama na gode, na gode, na gode, na gode. Tana koyon kuɗi, wai tana tausayi dai saboda mutane ba su rabuwa da gidan. To kaga a ce mutum irin wannan har ta rasu ko har ka rasu baka samu kai mata abu za ce wani Allah shi ma albarka ba, manzo Allah ya ce wannan akwai ban mamaki gare shi. Ya ce duk wanda bai shiga aljanna ba saboda watan Ramadan da saboda rayuwa da uwa ko uba, Ya ce al'amari dai yana da ban mamaki. Shehu radiyallahu anhu ya ce dukan mu musulmi ne, amma kamar da aka sani, addinin mu na musulunci shine na farko dai kalmar shahada. Don haka Shehu ya ce ga baki ɗaya kuma ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu faɗi haka da niyyar jaddada imanin mu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce wannan kalma ta la ilaha illallah shine mafificin abin da za a yi zikirin Allah da shi. Manzo Allah na cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da ni da annaba su haka gabace shine la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce wanda ya ce la ilaha illallah yana da ikhlasi so ɗaya, to zai shiga aljanna. Abu Zar al-Ghifari ya ce ya Rasulullahi, so guda kace? Ya ce i, duk wanda ya ce la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Abu Zar ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya yi sata? Maza Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya yi sata. Abu Zar ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata? Maza Allah ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata. Ce ya Rasulullahi, ko ya yi zina ko ya sata? Ya ce ko ya yi zina ko ya sata. Aka turmuza an ci Abu Zar. To wai shi abun gaba ta kai shi, shi kadai sai ya kama gagala hanci suna dariya, ce ala ragami an bi abi, ala ragami an bi Abi Zar, saboda manzo Allah har ya kula da hanci da ya ambace shi sallallahu alaihi wasallam. To amma inda gizo ka saka ko inda magana take mukhlisan, wanda ya ce la ilaha illallah mukhlisan, to ikhlasin nan, nan magana take, nan magana take. Ka san menene ma'anar la ilaha illallah, sannan ka kwatanta da aikin da kake yi, ka yi ikhlasi ko ba kai ba. Wannan shi ne rukuni na farko ga addinin musulunci. Na biyu shine as-salawatul khams, sallolin nan guda biyar, asuba, azhar, asr, magriba, isha'i. Ce na uku shine Ramadana. Yace shi Ramadana ba ɗaya yake da sauran kwanukan shekara ba. Yini guda na Ramadana to ba ɗaya yake da sauran dukkan kwanuka ba. Ce don haka duk wanda yake yin azumi rana ɗaya daga cikin Ramadan, babu wani uzuri na rashin lafiya ko abin da shari'a ta yarda da shi, to da zai dunga azumi har ya shekara dubu sau dubu bai rama wannan yinin ba. Ya ce bai zai rama wannan ba dukkan siyamun dahar. Don haka kusan girman alkadarin kwanukan Ramadan. Su wurin fuqaha'u sun ce in kai azumi 60 to yana zamowa kafara ga rana guda ta Ramadan wanda ba kai azumi ba. Ya ce sai dai cikin sahabbai wani ya zo ya sha azumi ɗaya. Ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kada azumi na da gangan. Allah ya ce to ka je karama kuma ka yi azumi 60 na wata 2. Ya je ya yi, ya dawo, ya Rasulullahi, na gama azumin wata 2 na kafara. Ya ce to ka gama? Eh. To je ka yi azumi wani kuma na wata 2. Ya je ya ƙara azumi na wata 2, 60 ga 60, 120. Ya dawo ya ce ya Rasulullahi, na ƙara na gama 60 ta biyu. Ya ce je ka ƙara azumi 60, 60 sau uku kenan. Yana ciki aka ce ya Rasulullahi, mai kafaran nan fa ya rasu. Manzo Allah ya ce mata wa alaihi Ramadan, ya mutu bai biya bashin azumin da ya sha ba na Ramadan. Ya ce to ku dubi irin wannan girma na kwanukan cikin Ramadan. Ya ce ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari Kada wani abu ya ɗauke ku ku bar azumi. Ku sani azumi abu ne wanda yake gamamme, wanda yake mai sauƙi. Sannan ku duba, wato ba cewa an kai ku bar cin abinci ba, ba cewa an kai ku bar sha abin sha ba, ba cewa an kai ku rabu da matan ku ba gaba ɗaya, cewa an kai ku jinkirta, ku jinkirta. Kana iya cin abinci, amma in alfijir ya bullo ka bari sai rana ta faɗi. Kana iya shan ruwa, in alfijir ya bullo bari har rana ta faɗi. Haka iyalinka, ba cewa an kai ka bari ba ko da wai sai gobe, a'a, yini kawai aka ce, da dare kana da yancin ka. Shehi ka cewa yan an sha ruwa kana iya kai girki ga daune hura, kai ta sha, kai ta sha, kai ta sha, har kullu alfijir. Azumin magabatanmu ana azumi ne dare da rana. Kun ga Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ɗora mai azumin kwana 40. Cikin kwana na 40 bai ci ba bai sha ba dare da rana. Ya ce wannan ya fi tsanani. To kuma da Allah ya ga dama ya ce mu yi azumi 30 dare da rana, haka za a yi shi. Babu wanda zai hana ka in Allah ya ce kai. To amma saboda rahama Allah ya ce ku jinkirta cin abinci da shan abin sha da mata zuwa faduwar rana kawai. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam shi yakan zo ya azumi ya ƙi buɗe baki, kuma ya ƙi yin sahur, kuma ya ƙi buɗe baki, kuma ya ƙi yin sahur kwana da kwanaki. Sahabbai saboda son koyi da shi, su ma sai suka bar yin sahur, suka bar buɗe baki. To ana nan kwana ɗaya biyu sai ga ba a iya shiga sahun sallah. Da za a ƙara kwana ba a ma iya zuwa sallah. Ana nan kwance kamar abin nan. Maza Allah ya ce, "Me ya ce, ai Rasulullah, ai mu ma mun bar sahur, mun bar buɗe baki." Ta, "Lastu ka hayatikum, lastu ka mislikum," ga wani hadisi. "Abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini." Yace yau ga wauta, ni da ku ba ɗai muke ba. Kaga mai cewa manzo Allah mutum ne kamar kowa, to bai da wannan hadisin ba, ko bai san shi ba, in za mu mai tausayi. Lastu ka mislikum ko lastu ka hayatikum, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Yace ni ba ɗaya nake da ku ba, ni ina kwana wurin Ubangiji na, yana ci sai yana sha da ni. Shi da haka nan ku riƙa yin sahur, ku riƙa buɗe baki. Ya ce, in ji Shehu radiyallahu anhu, kun ga ashe azumi an kallafa mana shi kawai rabin yini ko rabin kwana, da rana ba da daddare ba, kuma ba a jeranta shi ba, ai kaci ka zo ka yi ni da azumi, rana ta faɗi ka yi hani'a. Ɗazu muna tahowa sallah, wani yaro akwai ka ce, "Baba, kamar ba ya azumi ba." Ya gaskiya ce ka shi ya azumi, yaro ne ƙarami. "Baba, kamar ba ya azumi ba." Ce haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Suna da farin ciki biyu, in ya buɗe baki dan ya gamu da Allah subhanahu wataala. Ya ce azumin mu rabin kwana ne ake yi, daga bullo alfijiri zuwa faɗuwar rana. Ya ce wannan kowa ya sani bai cika kwana ba, yini ne. Ya ce idan yini ya yi rabi, to shi kenan ya halatta ka ci, ka sha, ka duk abin da ka yi na sha'awa, har alfijiri ya bullo. Kuma ana so idan alfijiri ya bullo nan, ka ɗan bar tazara ko minti 5 ko 10 kafin bullo alfijiri, don ka zama baka da shakka cikinka. Nan muke yin nasiha ga masu yin assalatu farko da watan, cikin watan azumi. Wallahi ne suna cutar da jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah. Kowa ya saba duniyar musulmi assalatu ƙarshe ake yin ta. Da ka ji assalatu to ka san cewa alfijir ya bullo. To ya aka yi kamar sauran rabin awa alfijir ya bullo, ko ma awa guda, an tashi assalatu khairu minan nawm. Kaga mutum ba zai samu tattalin abinci ba, gani yake ai alfijir ya bullo. Sai kana nan sai ka ji an yi kiran sallah, sai ka aka bari sai an yi asalatu, sai ka ci abinci, ashe alfijir ya bullo, an cuce ka. Kuma duka duka son zuciya wani malami ne guda Shi ma son ya zo sallah ya sahur, ya ji ana asalatu, sai ya ce, a to ai ko asalatu khairu min an ya kamata a cikin farko za a yi ta ba sai ƙarshe ba. Kawai sai ya canza. Shi ko alkhairu bil ittiba la bil ibtida, alkhairi ga musulunci abi abin da manzo Allah ya ce ayi, ba kowa ya kagina shi ba. Don kowa zai aiki da hankali, ina ganin kuma kai ko idon ba ka da su balle ka ce kana ganin kaza, a gani na da wani ido ba ka da ido. Kowa zai sa son zuciya ce. Da haka a dinga yin asalatun nan ƙarshe, kai kuma ka san ƙarfe nawa alfijir ka kullowa, sai ka rage aƙalla ko minti 10 ko 5, sannan ka jira a yi asalatu. Na'am. Allah na ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Yace ku ta ci ku ta sha har abu fari ya bayyana gare ku daga abu baki, shine har alfijir ya kullo daga duhun dare, sannan sai ku cika azumin ku zuwa dare, shine rana ta faɗi. Allah na ce abin lakum da ta siyami rafatu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. An halatta mu, kaga ta ce wa kulu wa sharabu, na kuma sai ya ce an halatta muku an rafa ila nisaikum, uku kenan. An halatta muku saduwa da matanku cikin daren azumi, su tufan ku ne ko tufan su ne. Wannan sauƙawa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce yuridu la bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah na nufin sauƙi gare ku ba nufin tsanani gare ku. Dan haka Shehu ya cika magana ta cewa shamiru an saqil jiddi li idraki muradatikum fi hadha ash-shahr al-mubarak. Kowa ya zazzage damtse ya ba da matuƙar ƙoƙari saboda ku riski abubuwan da kuke nuhi cikin wannan wata mai albarka. Me muke nuhi? Samun yarda Allah. Iyaka abin da muke nuhi kenan. To ga watan da za a samu gafara da yarda Allah arha, da haka nan kowa ya in ba kai ba lori. Dukkan ibadar da za ka yi cikin wannan wata ta nafila, Allah zai karɓe ta a matsayin kayi farilla. In kai farilla a matsayin kayi farilla 70 ba a wannan wata ba. To kaga alhamdulillahi, ko da ka zo kayan a tada sallah a zuhur kayi raka'a biyu, bayan ta ko raka'a biyu kai, kayan la'asar kai biyu, bayan magariba kai akalla biyu, kayan isha'i kai akalla biyu, bayan ga shi da wuturi, ya zama da'iman kana yi yahi, balle kuma ka ƙara da wasu abubuwa da yake ba ka saba yin su ba. Sannan kuma Shehu ya ce duk addu'ar da aka yi cikin watan Ramadan, cikin dare ne ko cikin yini, Allah na karɓar ta. Babu addu'a da za ka yi a wannan wata zama Allah bai karɓa ba. To kaga tun daga tabbas ba sai ka ce umra ba, ba sai ka ce masallaci, duk inda kai addu'a a wannan wata Allah ya karɓar maka. Ya ce ijtahidu fi siyami fi nahar, ku yi ƙoƙarin yin azumi da rana, wa qiyamil layl, da kuma raya dare. In kuka haka za ku riski duka abin da kuce muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine wasiyar da Shehu yayi haɗe da cikin hudubobin shi, kuma ita ce matsayin fara tafsirin mu a yau. Sai a yi ƙoƙari a yi riko da wannan nasiha. Allah so yake mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatun duniyar lahira. Barkan manzo Allah da Shehu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya waɗanda ake yanta a cikin sa domin albarkar manzo Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم
يا رحمن، اشرح صدري
يا رحمن،